Da yawa daga cikin wanda ba sa cikin addinin nan, wallahi fata suke su shigo, jama'a. Shi yasa kar ka yadda ka samu dama baka tallata wa mutum addinin Allah ba. Kwanan nan wani abu ya faru. Wani bawan Allah, wata yarinya tana zuwa gurinsa sayayya. Idan ta zo, sai yana yawan tallata mata, tana yawan kawo masa hirar musulunci, kuma ita ba musulma ba. Ai an yi kaza, ai an yi kaza, ai ranar ma na gani wani dan uwanku musulmi ya ɗora abu kaza, abu kaza. Ƙarshe dai sai ya gane yarinyar nan addinin nan na burge ta, kawai bata samu wanda zai guide nata bane. Sai kira ni a waya. Wannan abin ba a garin nan ya faru ba, ina ba zan iya tuna ba ko a Lagos ko a Port Harcourt. Yana can yana harkar kasuwa ne, takan zo shagonsa haka ta sayayya. Sai kira ni, sai ce, "Malam, kaji kaji abin da yake faruwa." Sai na ce, "To kai ka tallata mata musulunci mana, ko Allah zai sa a dace." Wallahi ranar da ya tallata mata, a ranar ta musulunta. A ranar da ya mata magana, a ranar ta yadda ta karɓa addinin musulunci. So sau da yawa muna da damammaki da za mu tallata hajar Allah da hajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma sai mu zama muna wasa, muna rauni, wanda wannan gaskiyar magana ci baya ne ga rayuwarmu da addininmu da kuma al'ummarmu. Allah maɗaukakin sarki ya shirye da mu.